Su a ɗaɗɗaure fa a waje, rana tana dukansu, ruwan sama ya zo ya dake su, sanyi ya zo. Yace kana kallo ko maciji ko wani abu ko kunama zai zo ya ciji mutum, sai dai su dinga maka dariya, in ka mutu shikenan. Yace a wannan lokacin mace da cikinta, tsohon ciki, wallahi malam, ta yi naƙuda tana ɗauran nan, wallahi suka zaro jaririn nan suka miƙa wa karnukan suka cinye.
Nasihar Malam Abdulhamid Ikara kenan zuwa ga 'yan bindiga, duba da yadda ayyukan suke ci gaba da kawo koma baya a yankin arewacin Najeriya, musamman ma dai a fannin noma da harkar kasuwanci.
A daidai wannan gaba muke kiran masu aikin bandit, wato banditry kenan, shine da kidnapping, shine garkuwa da mutane da ake yi da karɓan kuɗin fansa. To wannan aikin haramun ne, ku ji tsoron Allah. Mutane irin su Bello Turji da irin su Kacalla wane ne, Kacalla wane ne, da Dogo wane ne, duka muna kiran ku zuwa ga wannan aya tana nuna mana cewa lallai zargin laifi da zunubi yana tabbata ne daga Allah akan waɗanda suke zaluntar mutane kuma sannan suke ƙetare iyaka ainihin wato a cikin al'umma ba tare da haƙƙi ba. Wannan laifi ne, ku daina. Domin a ƙarshen wannan aya Allah ta'ala ya yi alƙawari cewa in kuka mutu ba ku daina ba, lalle Allah ta'ala yake cewa kuna da wata azaba wacce ke mai raɗaɗin gaske. Kuma a daidai lokacin da muke ba da misalin waɗanda suke aikin zalunci, muke ba da misalin su, to haka ma wanda yake jin baya zalunci kamar nasu, shi ma yana iya shiga cikin faɗin ma'anarsa, in ma ta hanyar cutar da ɗalibansa ko cutar da mabiya ko cutar da ainihin wato cutar da mamu ko limami ne, inda barayin daji ɗin nan suke yi da 'yan bindiga suke yi, kuma ƙetare iyaka ne. Ko da suna da'awar cewa an musu laifi, to waye musu laifin? Sai su gano wanda ya musu laifi, sai su nemi haƙƙinsu. Amma su tare mutane ba ji ba gani, to wannan ina ɗaya daga cikin ƙetare iyaka. Wannan ita ma nasiha ce muke musu, nasiha ce zuwa ga 'yan bindiga cewa ku ji tsoron Allah, kuma ku sani cewa ta'ammuli da kuke da ƙwaya, da wasu ku suke shan ƙwaya ko ta zuƙa ta wiwi kenan, si marisa si dis, ko kuma wanda suke landa ko wanda suke ɗan kurɓa, imma madarar su kudai ko wani wane ne, da wasu 'yan tablet ɗin da suke sha. Saboda ɗan uwa yake gaya mana wanda Allah ya kuɓutar da shi daga hannun irin waɗannan mutane wani lokaci da Allah ya jarabce shi, ɗan uwa ne da'iya, wallahi yake faɗin cewa ya ce ƙwaya ce wanda mahaukacin doki, dokin da ya haukace tuburan ya ƙi sarrafo, ya ce wannan ƙwayar ƙwaya ɗaya ake ɗauko ta, ƙwaya ce ƴar ƙarama kamar a wato kamar paracetamol. In aka ɗauko ta sai a ɓalla ta gida huɗu. Idan aka ɓalla ta biyu haka, sai a ɓalla rabin shi ma, to wannan ɗaya bisa hudun nan sai a ɗau ƙwaya ɗaya sai a jiƙa, sai a ɗura ma wannan doki, sannan sai dokin sai ya natsu, sai ya natsu, ya yi abin da ake so, ya ta bacci. Ice wannan fa shi ne, ice to wannan ƙwayar, billahi al'azim, akan idan shi ita ya ga sun ɗebo ƙaramin yaro malam, ɗan matashi wanda bai wuce shekara 17 ba. Yace haka ya ƙirga wannan ƙwayar gaba ɗayanta sukutun da guda, ya ƙirga ɗaya, biyu, uku, har ƙwaya bakwai. Ƙwaya bakwai ya watsa a bakinsa ya afa ruwa. Ice wa'annan mutanen, ice sai su sati guda suna janka a ƙasa suna ta tafiya ba su gaji ba. Ya ce yana ɗaure fa, ice to da Allah ku taimaka min da ruwa domin in sallah, ko a ɗan kai ni inda zan ɗan yi taimama a ban dama. Suka ce sallah? Ai nan ba maganar sallah a nan, ai mun ɗauke maka, ai nan ba a sallah a nan. Sannan a kan idansa wata da aka kama ta kafin su, ga su a ɗaɗɗaure fa a waje, rana tana dukansu, ruwan sama ya zo ya dake su, sanyi ya zo. Ice kana kallo ko maciji ko wani abu ko kunama zai zo ya ciji mutum, sai dai su dinga maka dariya, in ka mutu shikenan. Yace a wannan lokacin mace Da cikinta, tsohon ciki, wallahi malam, ta yi naƙuda tana ɗauran nan, wallahi suka zaro jaririn nan suka miƙa wa karnukan suka cinye. Ya ce ya ga aiki malam, ba na rashin imani ba kawai, na rashin hankali gaba da. Don tambaye ku, mutumin da ya sha irin waccan ƙwayar zai iya yin wannan ko ba zai iya ba? Fiye da haka za ka ce ko? To wannan shine abin da nake ƙara fitowa da al'umma masu hankali, masu lafiya, su gane cewa irin wannan ta'addancin da suke yi a yankin Zamfara, Sokoto da ina ne, su yanka mutum 30 da kaza bayan an kai musu kuɗin fansa, wallahi sun daɗe suna irin wannan abun, kuma abin da ya fi wannan ma za su iya yi. To ka gaya min, mutane irin wa'annan, in ba shiriya ta Allah ba, in ba taimako na Allah ba, yayi kai ya zaka da su? Mutanen nan ba su da wani identity, ba su da wani uniform, ba su da wata alama, sajewa suke da kowa, kuma inda suke zaune ba wanda zai iya zuwa gurin. Duk wanda ya shiga gurin ya cikin haɗari. Wannan ina ɗaya daga cikin abin da ya kamata mu ƙara fahimta. Don haka mu koma ga Allah jama'a. Muna kiran kuma wa'inda mutane da in dai har sun samu hankalinsu ya dawo jikinsu, to su ji tsoron Allah. Kuma wallahi suna bibiyan karatukanmu, suna bibiya, suna hawa social media, har live suna yi, har waya ana bugawa da su, su yi live sosai, ba sa ɓoye da kansu. Saboda haka ku sani cewa abin da kuke ɗin nan lokaci ne, aro ne lokaci Allah ta'ala ya baku aro lokaci. Wallahi akwai lokacin da bindigan ma in Allah ya so ba ta aiki ba. Idan kake takama da ita, ka ciro mai magazin guda kaza, ka harba kawai tus, idan ta daina aiki. To sai mu ga ya za a yi. Wanda kai ka san in gwada kwanji ne za a yi da wani, kai ka san ina gama irin ka 10 zai haɗa kawai mutsuke ku, amma ƙarfin bindigan nan kadai sai ta sa sai ku jijjiga mutane. Kamar da wani yake ba da labari, wani inyamuri ne, yaro dan Fulani bandit, yaro bandit dan mai tsitsi fa, bai wuce shekara 11, 12 ba, ya kwantar da wani inyamuri shirgegen ƙato ma. In ya ce kwanta sai kwanta, in ya ce tsallan kwaɗo ya yi, in ya kaza, in ya ce kaza, ya ce yi ƙara sai ƙara. Yaron nan kawai sai harbin AK ɗin nan sama, yana kallon inyamurin nan sai ga inyamurin har ya fitsari. Shi da kanshi yaron yake cewa, a irin social media na ake nuna, shi da kanshi yaron ya yi ihu, ya ce yehu ho, ya ce shegiya AK, ya ce baccin arzikin AK-47 nan ya za a yi kamata in sarrafa wannan ƙato. Kun gane maganar? Ya ce da ba wannan bindigar ko te tutsu, ya ce to shikenan, ya ce ni ya san sai buzuna, ya ce amma albarkacin AK ɗin nan kaga yanzu kawai zan iya sarrafa kowa. Misalin da nake bayarwa shine suna takama da bindigar nan, suna ji da ita, kuma al'umma saboda tsoron mutuwa ƙani za a yi kawai su ƙarasa mutum. A doktor a Sheikh Abdullahi suka ce a kawo miliyan 200. Tun a lokacin ma ana karɓar irin su miliyan 10 ɗin nan, sai su suka yanko suka ce miliyan 200. Aka dinga roƙo, aka dinga roƙo, ƙarshe wallahi suka ce sai fa an kawo miliyan 200 ne. Aka haɗa miliyan 150 aka kai musu, suka ce su fa sai fa an kawo, ko naira ɗaya ce ba cika ba, kuma wanda suka kama babba ne. Wallahi aka haɗa kuɗin nan. To shine a wajen haɗa kuɗin sai ce to su ne matsiyata, a ba su kawai, turo account kawai don turo mu. Shikenan aka kai kuɗin nan, ana kai kuɗin nan miliyan 200 nan. Kun ji wannan? Wallahi sai suka wanda ya mu dubi halin da suke ciki, su ma suna fita hayyacinsu ta hanyar ta'ammuli da ƙwaya da giya, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kiranta wato ummul khaba'ith, wato ita ce uwar laifuffuka. Duk wanda ya sha irin wannan ƙwayan jama'a, wallahi ko uwar shi ce zai iya buga ta da ƙasa izina da ita kuma ya kashe ta, ba abin da ya dame shi. In ya so in ya gyagije ya wantsake ya gane ta'asar da yi. To shi sa a har kullun jama'a muke cewa to ya kamata ainihin wato mutane mu dinga lura.
Cewa irin wannan abin da ake yi, wallahi laifi ne. Kidnappers, ku daina abin da kuke. Wallahi akwai ranar ƙin dillanci. Allah shi ya bar wa kansa sani. Allah ya ƙyale ku kuna cin abin da kuka dama. Mu kuma ana so ne mu tuba mu koma ga Allah, domin zunuban mu sa daga cikin wanda suke janyo mana irin wannan halin da muke ciki. Saboda haka ku tuba ku daina. Masu zaluntar iyali da sauransu masu tuba su daina. Saboda haka nasiha ce ta gaba ɗaya.
A ƙarshe muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunu da suke ci gaba da addabar al'ummar arewacin Najeriya, har ma da ba mu zaman lafiya mai ɗorewa tsakaninmu.